Menene zaki biyo ni mota?
Za ka fita baka ba mu kuɗin cefane ba, ka manta. Alhaji, ai ₦60 ne. Yanzu duk yawan gidan nan me za mu siya da ₦60? Alhaji, kafa ka manta mu fa amana ne a gurin a gare ka.
Ni dai na ba da ₦60, cefane za a yi da su. Akwai masara, akwai shinkafa, wa'annan zaki sai mai, za a sai itace da su. Magi bai zama dole ba, tunda kuna da gishiri.
Idan har muka ce za mu yi magana cewa ba wani attajiri ne ko wani abin nan, babu alama. Ga ayan attajiran nan kullum za ka ga kamala da kula ta iyaye da jin daɗi gashi yana nuna a cikin su. Amma ni ba. Haba. Wai yaushe wannan tunanin zai fita cikin kwakwalwarka? Idan har kullum tunaninka shine dukiyar mahaifinka, ba za ka yi tunanin shin ya za a yi kai ma ka samu dukiya kamar yadda ya mallaki tasa ba. To idan har wannan shine cikin kwakwalwarka, to tabbas kullum kana cikin takaici da tashin hankali, ba kuma nasara al'amuranka.
Na rasa abin da zan yi a na rasa.
Mu ƙara ƙaimi, tabbas nasara tana tare da mu. Ka gane?
Wato, ai ba da zan sallama. Ba da zan ba da kai goriya. Ni ne fa mai bayarwa. Linda. Linda, Linda. Kai!
Ni fa ba ruwa na duka yanzu. Na kuma gurin Alhaji Somoni.
Wa? Linda, Linda.
Haba Linda.
Da kyau.
Linda. Linda. Yanzu ke Linda banda abinki. An taɓa ta ba wani laifi ba?
A'a, Alhaji. Ka ce za ka kawo kuɗi ba ka kawo kuɗi ba.
A gaskiya. Gaskiya ne shi ka yi laifi. Gaskiya ba kyauta ba. A gaskiya ba kyauta ba.
Sammani, ba fa za ka shiga tsakaninmu da Linda ba. Linda, nawa ma na ce zan baki?
70,000 ne.
Kurum! An gama. Linda.
Alhaji nawa.
Yanzu za a kawo kuɗi a banki sai ni
Alhaji yo.
Bari in baki lemo ki sha ki kule ɗin kanki ko?
To Alhaji.
Yawa Linda.
Alhaji ai. Alhaji ma fita yanzu fa.
Ai na gaya maka ce da kai sai ka ji.
Eh, Alhaji. Ma fita mu je faaji. Keke keke.
Mu je ki sha ice cream.
Alhaji.
Mu je mu huta ko?
Alhaji.
Linda, Linda.
Alhaji tun sùn mọ́ ní.
Linda, Linda.
Yanzu ma fita. Ma je, ma huta, ma yi gayu, ma yi duka.
Mu je mu sha.
Duka na baka duka.
Da Allah, da Allah, da Allah ya san wannan rage mu hanya ko yaya.
Sagir, zo ka same ni a falo yanzu. Ni mahaifiyarka ce. Ba ka da wacce tafi ni duk duniya. Ba ka kuma da wanda zai faɗa maka gaskiya. Face ni. Ka sani, aka da wani gata in ba ka nemi na kanka ba. Kar ka dogara da abin da mahaifinka ya tara.
Mama, idan akwai abin da na tsana a rayuwata, wallahi bai wuce Alhaji. Kuma wallahi.
To daga yau sai yau, idan ka Wannan magana sai na.
Mama, ke ma kin san abin da baba yake yi baya kyautawa. Baya sa mu, baya hana mu, ya tsane mu, san bai ɗauke mu yaya ba. Haba.
To ba mahaifinka ba ne ba? Ya za ka yi? Ai sai
Kar ki ƙara yin irin ke wace irin mace ce kullum kina kasuwa gurin masu kitso?
An ga miki tsami kin san ba zan iya tsefe shi ba. Saboda inda ya yi sirri ke bala'in ƙaunar kitsen nan. Ina bala'in ƙaunar kitsen nan saboda haka ba zan iya dainawa ba. Yawwa.
Kin ganki?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Ah, Allah zuwa.
Maimakon kuma ku ɗau littafin ku karatu, ina karatun?
Sai da zuwa ya shirin.
Sannan ƙanwata ya aka ina magana kin mun shiru, kun mun shiru.
Lafiya. Ya shirin kenan. Ka san abu ai sai ana yi ana nishaɗi. In ba haka ba sai ƙwaƙwalwa ta tushe.
Za ta iya cushewa.
Salamu alaikum. A Salim. Sannu. Na gajiya. Lafiya lau. Ba gajiya. Sannu.
Dama Hajiya na zo ne akan maganar kuɗin hand out da na ce a gaya wa daɗi zan zo in karɓa. Shi ne.
Na gaya mishi, amma bai bani ansa ba. Sai dai ka dakata ya zo ku haɗu ka gaya mishi.
Yanzu Hajiya ina da test ƙarfe 5 kuma ga shi lokaci ya kusa. Sai dai zan dawo da daddare insha Allah.
To ka bari mana ka jira shi ya zo sai ka karɓa.
A'a, ba komai, in na dawo sai in karɓa.
To ka ƙoƙarta ka zo da wuri.
Na karɓa.
To ka dai yi ƙoƙari ka dawo domin ka haɗu da shi ka gaya masa. Allah ba da sa'a.
Ya shirin ka jira shi mana.
Allah ba da sa'a.
To sai na dawo ƙanwata ba.
To, bye bye.
Kin ganki? Ke ne ko ƴar kunya ta baki ji ƙyar idonki a kansa.
Wai kin ga kike takura mun ne, da kin ga baki da saurayi?
Me yana bin saurayin yanki saurayi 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 ni karatu ne yanzu a gabana.
Kin san da ya haɗu ki kuma baki da shi kuma.
Yanzu ya bayani ki tsare shi ki Ki tsefe shi yau.
Gaskiya ta zama dole. Ba zan tsefe ba. Ina ce gida ma zai dawo. Zan gyara shi zan shafa mai. Idan ya shi ne zai ƙyalli. Ki da baki da shi sai ki je saka.
Ina son jan kitso.
Eh? Me haka? Ba za ka matsa riga, za ka matsa riga. Kaga sha sha sha. Kai. Me abin da ya kaka gidan nan? Saboda shashanci, da rashin hankali, da rashin tunani, da rashin mutunci. Ka zauna a makaranta kai ka toto ba ka zauna ba ko? Shine kama hanya ka taho wurin gida ko? To bari in gaya maka. Ko ka tsaya ka yi karatu, ko ka tsaya ka ma yi karatu, ko kuma wallahi za ka bar gidan, za ka kwashe kanka ba daga cikin gidan ka bar gidan nan. Shashanci kenan. Sai ga abu da kaka gidan. Me ka zo ya cikin gidan yanzu?
Dadi, gurin ka na zo a ce mu sai hand out ne, to kuma ba ni da kuɗi, shine na zo na karɓa.
To sai ka zo banki. Sai kwaso kafa daga makaranta ka fito ka taho banki a sahan kuɗin handout. Eh? To ka gaya min yanzu a cikin gidan nan yanzu uban waye zai ba kuɗin da aka za ka sai handout? Uban waye kira ka waye zai ba kuɗin da ka sai handout? Sai ka gaya min.
Dadi, wajen ka
Kai? Waje na? Kai baka da hankali ne? Ashe kai shashashe ne? Ka kama ya ka bar makaranta ka zo da ka ce ne zai maka kuɗin da ka sai handout? Ina scholarship da ake baku a makaranta? Ko abin zaki yi muku yana baku? Ina scholarship da aka saba baku a makaranta? Kai baka tanajin komai, baka taɓa kawo kanka da komai, baka ajiye komai, shine yanzu ka zo ba kuɗin handout ko? Saboda kai baka da hankali, kanka wuyan ka kai kanka wato kai a juye ki. To kama hanya ka fita ka bar mu gidana. In ka sake zo min da matsala irin wannan, in ka sake zo min da magana irin wannan, wani ɗauki kuɗin baka saboda matsalar ka ta makaranta, sai ranka ya ɓaci, za ka kwashe kanka ba ka bar gidan na gaya maka. Get out! Shashasha kenan.
tashi lafiya.
Kai ka fita ka bauta da wuri. Aikin banza aikin wuri.
In ban da aikin banza ka to kamar wanda ka zo ana kana magana makaranta, kuma ka zo kana magana ni ne zan ɗauki kuɗin handout in baka? Ka za ka handout? Ɗalibai yan uwanka wanda suke can kudu da suke karatu haka suke idan za su wani handout ko na ba zuwa suke sa neman kansu kuɗin da ya kamata su siya ba. Aikin banza, aikin wofi kenan. Ina zuwa tukunna. Wannan ita take ɗaure maka gindi, bari in same ta.
Kai, Aminu, na zagaya, na hanga, na duba, na kasa gano mana wata mafaka.
Sagi, a ci gaba da tunani. Ba a taɓa gajiya da neman mafaka. Kai dai ka sake tunani ka gani.
Is in order.
Allah.
Allah.
Iyayenmu fa.
Ai, ka san shi darasi na rayuwa.
Luxon, rayuwa wata aba ce wacce take cike da sauye-sauye. Rashin tabbacin ta yafi komai tsauri a rayuwa. Saboda haka ya zama to dole mutum ya taka tsantsan a cikin duk abin da zai yi.
Maraici ɗacinsa ya wuce duk yadda ake zato. Kasantuwar mahaifi a raye, komai talaucinsa, ya fi wanda kake tare da shi komai arzikinsa.
Gaskiya ne. Ka yi haƙuri. Insha Allah daga yau duk wata matsala wanda ya danganci karatunka zan san yadda za a yi mata magani. Insha Allah na ma wannan alƙawari.
Kuna haska ga garin nan.
To na gode.
Wai, me yake jira ne a nan?
Wala ina jiran taxi.
Taxi? Haba! Yarinya kyakkyawa kamar ki ce kina jiran taxi? Wallahi kin fi ƙarfin nan.
To wai tsaya tukuna ba.
A kai yayi wannan sai ku.
Shin wai yanzu ina zaki tukunna?
Wala zan je wani salon ne nan wajen friend.
Kawai ki shiga mutum.
Eh, shi kuma sai mu je
Wallahi sai mu bi. Da Allah ki shiga.
To na gode.
Nan garin nan na sabo.
Eh.
Ah, to a bar wannan yarinya a cikin rana tana shan rana? Ai sabo ne.
To amma dai tsaya mana, ji mana. Na ka ta wani jiki. Ta waje na ce fa.
Da gaskiya ki kenan. Kullum sai mun yi haka da kai?
A'a, da Allah da Allah, gaskiya ta waje na ce fi sabilillahi.
Wallahi ka fiye zafi.
Yo, ba zafi ba ne wannan. A ba, da Allah da annabi. Yaya?
Dan dai kawai muna cikin motar kuma suke cikin wajen kake?
Ya to a gaskiya ta waje na ce fi sabilillahi.
Shi kenan. Yanzu dai ai salon zaki ko? Salon ba a rasa su. Gurin wa zaki ba gurin zaki ba?
A ka ku gaban friend ta zan.
Wa.
To kai kuma ba shikenan ba?
Allah sa dai friend ɗin ta haɗu kamar yadda kika haɗu.
To dai ido ya gani.
Allah.
Me yasa Daddy yake nuna halin ko oho akan Yaya Salim? Komai sai ya yi mana, amma shi sai nuna baya ƙaunarsa.
Ke dalla gafara shin kin ji ta? Wani irin so ne ba a mishi? Ke dai kawai dan kina son shi ne shi yasa ke ganin haka. Dalla gafara shin.
Eh, ina son shi. Shi ba mutum ba ne da ba za a so shi ba, to an so shi ɗin duk abin da ke ga dama ki. Idan kina ganin akwai abin da za ki iya, sai ki.
To kan sake jin makamanciyar magana irin wannan a nan gidan. Ki tuna fa ke ce karama.
Umma, idan har bata daina shiga harkokina ba, sai na bubbuge mata baki, wannan bakin naki sai na fasa shi ya dinga
Ke? La ilaha illallah Muhammadu. Zamani. Ke har kin isa yanzu ki gaya mu wani yaushe wuyan ki ya kauri?
Sannu yaya.
Ni na san asalin daga inda faffasa baki ya fito. Kin gane ko? Idan kuma kina da ja, zan haɗa ki da tingirɗi, shi zai gaya miki yadda aka yi asalin faffasa baki ya fito. Ke da kika zo jiya ma, har yaushe kika san wannan? Zamani.
Nabila, sannu rasa kunya beran tanka. Za ki same ni, ki saman a ɗaki.
Sumani?
To.
Ba magana.
Ai. Karo mu kazan nan.
Ban gane ba.
Na?
Ina tare da kai kana ta wani zare zare zare.
A'a, ha, kwantar da hankalinki. Cewa ne kurum ta ƙara mani kaza, ai ba wani abu na ce ba. Kuma wane ne so yi wannan kaza?
Ayyo. A ni ce mai.
Zara, in an jima za ki kaza ki ƙara mini kaza.
Shi ke. Zara, tashi ki fita. Ni ba ni son irin kana gani. A'a, ba ki sa akwai mutane a gurin ba ne? Dalla dawo. Dalla fita.
To wai, kin ban da abinci? Ya zaki kore ta kuma haka ake yi?
A kaga, harkar nan fa babu, ka kuma san ba ta da amana. Yawwa, kawai ni dai kawai ka kiyaye ni.
To, na ji, kwantar da hankalinki.
In kana zare zare ni ma sai in koma can.
A saboda me?
Kai nan in yi nan.
A da Allah ki bari, da Allah ki bari. Kuma kira wani, eh?
Kuma ka san wannan, ka kuma san wannan magana.
Da Allah ki bari, da Allah ki bari, haba.
A to ba ruwa na ni.
Zaki tona min asiri ne? Da Allah ki bari. Ina zuwa. Wato suyan kazan nan.
Yanzu.
Suyan kazan nan.
Yau Alhaji zan raka ka Ingilan kuwa?
Ba ji ba.
Zan raka ka Ingilan kuwa?
Yi wani irin rakiya.
Yawwa.
Ashe ma kenan na zama angulun gwangwan, na zama ɗan iska kenan tafi ni kadai. Aha, haba.
Gani ba? Sweet darling.
Ina so kowanne ya faɗa min abin da yake so in yi mishi ko in saya mishi.
Haba Alhaji.
Kai ne dai kake son shagwaba 'ya'yan nan.
Ba mama, don Allah ba ki bar mu sa baki a wannan magana.
Gaskiya ki daina.
Ba kusa da ni kake. Ka dai fi son babanka da ni.
For the meantime dai yanzu daɗin muke so.
To, ku nake saurare.
Daddy, ni ka san abin da nake so ka bani? So nake ka bani 10,000, akwai abin da nake so in saya.
Ka ji ta, ke za ki ita ta kashe 10,000, to me za ki saya da ita?
To, ki ma ki faɗi abin da kike so mana, ba dai ki samu ido ba, ko ba haka?
So that ni ma gaskiya so nake ka bani 10,000, akwai abin da zan siya da ita.
Zai da malami da kuma.
Dad, ni mota za a siya.
Mota. To, maganar mota gaskiya ba yanzu ba. Abin da nake so da kai ka gane, tunda akwai mota a gidan nan, in time za ka yi amfani da mota, za ka yi amfani da ita, kai ka sani. Amma maganar sai mota ba yanzu ba, idan lokacin sai maka mota ya sai maka mota. Amma dai wannan ba yanzu ba.
To a bani 70,000 gyara ɗaki.
Yanzu ba ta abin da kuke ku gane da kai da kuma ku gaba ɗaya, dukkan ku an gama.
Ni kuma fa. Ni kuma fa.
To, ke abin da za ki gaya min naki sirri ne. Ki bari sai da kyakkyawan bayani ba gaban sa.
Yaya?
Ya aka yi? Lafiya ne. Gida. Daga school kike ne?
Wallahi mun samu hutun jarrabawa. Sai da sati 2 za mu fara rubuta jarrabawar ƙarshe.
Allah.
Allah.
Amma ne miki murna. Ya mutum ne?
Lafiya ƙalau. Yaya Sani, ina ka rame kwana biyu? Eh mana.
Haka.
Wallahi ka rame.
Ba mamaki. Kin san ɗalibi da karatu ba zai taɓa samun nutsuwa ba sai ran da ya ga ya kammala wannan karatun kuma ya fita da abin da yake fata. Kin ga ku ai dole rami.
To yanzu dai gashi.
Na me wannan?
Naka ne. Ina so ka dinga gabatar da harkokin makaranta da su.
To bari dai. Amma da wai me yake faruwa ne?
Ba ka ne saboda gabatar da harkokin
Ka. Na gode, Allah ya saka miki da alheri. Kamar kin san ko ina cikin huta yau.
Ba shi sa na baka.
Wallahi tallahi na ji jiki kan to ya miki gida?
Lafiya ƙalau.
Yau fa kin yi kyau fa.
Allah na yi kyau.
Wallahi kyau, wallahi kyau ma.
Don Allah na yi kyau.
Wallahi. Na ji kin ji daɗi ko na ji daɗi?
San da zuwa.
Yau.
Abba na yi.
Lafiya lau.
Abba, an koro mu daga makaranta.
To sai aka yaya?
Abba, an ce ba za mu koma ba har sai mun biya kuɗin school fees.
Ba ni da su.
Abba, jaraba fa za mu fara.
Kai, kar ku dai. Tashi ga wani guri. Tashi!
Amma a ce 'ya'yanka ma baka damu kai musu komai ba. Me amfanin dukiyar? Saratu kenan. Ina mai baki shawara don ku kin riga kin san halin mijinki. To ai kin gama. Me ya sabo a ciki? Inda sabo aikin saba. Biki san ma wani abin takaici ba. Yaran nan na fuskanci san ba su damu da mahaifinsu ba. Saratu, ki gaggawa tsawatarwa da yaran nan kuma ki taushe su, ki rinka tausar su. Ina bakin ƙoƙari na a kansu, abin ne sai addu'a. To Allah ya taimaka mana. Eh, Allah ya taimake mu.
Gaskiya da ake da masarauta ne. Da kin kwafsa mana. Abin nufi, na gaji da yawo da ƙaramar mota a gari. A gaskiya ina buƙatar canza mota. Haba Jamila, ai laifinki ne. Kina da bos kayi masu shi a hannu har ko wata ƙaramar matsala take neman ta zira ki a tulu. Haba Jamila, ki dai duba. Haka ne fa uwa. To yanzu me abin yi? To jira.
Ya sahibina masoyina karkai min iyaka, roƙon da na yi ma iyaka kar ka saka min iyaka. Masoyiya ta tafi san ba zan miki ba, ba zan yi ƙauna in iya kunce miki ba. Masoyiya ba su juna ya karar ƙauna. Biyar ƙaunar ka tunani ya sauka, fadar rigen faruwi ya afka. Na san ka tamkar irin kaina. Ƙauna ta ji ba cikin zuciya ta tun sanani zahirin. Iyakar ƙauna karkai ni, farin so da ƙauna ka sani. Cirewa ba zan yi ba yau ƙauna. Sanki ba zai cike ba zai yi, ƙauna da sanki gare ni babu sauyi. Tunanin kike tsayi da duka aikina.
Yau dai ɗin dai ita ce dai. Tunda ita ma an bata an baki. Dan Allah ku rinka zama mana lafiya na zai ku ban ciwon kai.
Mama, to ki yi haƙuri, ba za mu sake ba, kin ji?
To shi kenan. Kuma na tashi.
Ya? Ya ina magana baki amsa mun ba. Ko na yi wani abu ne? Jamila, me yake faruwa ne? Eh? Ya kamata ki gaya min ko menene yake damun ki. Kin san a shirye nake ko menene a duniyar nan kike buƙata, ni mai biya miki buƙatar sa.
Amma dai yanzu Alhaji, da girmanka, da mutuncinka, da kimanka a garin nan, amma har in shiga cikin ƙawaye na a rasa a mai da ni abin kwatance.
Wannan ne ma kike damun kanki? A'a. To in dai dan mota ne, zan canja miki mota. Shikenan? Yawwa, haka nake son ki. To yanzu tun da kin sauko, zo mu tafi. Mu fita ko?
Bari shi yin ɗauko ya.
Yeah.